Yau cikin ikon Allah ina tare da Dr. Ladan Salihu, wanda sananne ne ma ba sai na tsaya ina ƙarin haske akan kowaye Dr. Ladan Salihu ba. Wato tsohon shugaban gidajen rediyon Najeriya FRCN, kazalika tsohon shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Bauchi, kuma shugaban gidan rediyon nan na Albarka da ke Bauchi, wanda a yanzu ya sake shiga cikin masu takarar neman majalisar dattawa daga mazaɓar Bauchi ta Kudu. Ladan Salihu, barka da wannan lokaci.
Barka mu da warhaka, Nasiru.
To Ladan, yi mana bayani, ai a jam'iyyar PDP za ka yi wannan takarar.
Hakika.
Yaya kake ɗaukar wannan takarar taka a jam'iyyar PDP, alhali kuma a tarayya a APC ke ci, kazalika majalisar da za ka je ma APC ce ke da rinjaye halin yanzu?
To ai wannan ai dama abinda dimokuraɗiyya ya gada kenan. Saboda ai zubi da tsari ne wanda ke kan zaɓe, wato da ƙirga ƙuri'a da kuma rinjaye. To a daidai wannan lokaci da muke magana, eh, haka ɗin yake, da jam'iyyar APC ita take da rinjaye, ita ma take da gwamnatin tarayya. Amma ina tabbatar maka wato kiɗi da rawan duka za su canja a zaɓen 2023, saboda duk abin da aka yi tallan APC da ita, jama'a ta zo ta gane cewa coge ne, zuƙi ta mallau ne, ba abin da aka yi wa arewa ko kuma aka yi wa ƙasa sai ci da buguzum, sai wato tatsuniya, sai ƙarerayi, sai abubuwan da aka ce za a yi wanda ba mu gansu ba, ba mu ga wato ko da labarinsu ba. Saboda haka ai takarar da muke yi, Nasiru, ba wai takara ba ce. Na sha faɗin wannan tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC. A'a, PDP tana takara ne da wato warbari. Warbari kuwa shine ai duk wanda yake ƙasan nan ya san yanayin da yake ciki. Talauci ta yi kan buri, ta yi mandako, rashin tsaro ya yi wa ƙasar da baibayi, hali na fasadi da wato abubuwa waɗanda da in ka ji su na fashi da makamai, na ɗauke mutane a yi garkuwa da su a karɓi kuɗi, na abubuwa dai ga su nan wanda yake waɗanda suke bila adadin, wanda ba za ka taɓa tsammanin ko da kamar lokacin da a ce maka Malam Baba na Ƙofar Gabas ko yana da rai, wanda Shata yi waƙa, to ko da a lokacinsa bai gano halin da arewa da kuma ƙasar nan take ciki ba.
wanda Shata yi
Saboda haka bana da wani haufi cewa jam'iyyar da nake ciki na PDP ita ce za ta kafa gwamnati da yardan Allah a shekara ta 2023. Kuma shi yasa muke cikin wannan takara na sanar, saboda mu ga daga Bauchi ta Kudu wacce gudumawa za mu iya yi in sha Allah in muka samu wannan matsayi wa ƙasa, ba ma wa ma Bauchi ta Kudu kaɗai ba.
Amma Dr. Ladan Salihu, ka sani fa cewa shugaba Muhammadu Buhari yana nan, kuma tun daɗin lokacin da yake da adawa, yake adawa lokacin kuna gwamnati, ƙuri'a miliyan 12 yake samu. 2003, 2007, 2011, 2015, nan ne aka yi wa Jarot da jam'iyyar PDP.
To ai
kuma zai ɗaga hannun in Allah da wanda za a tsaya takara a jam'iyyar APC din.
To ai daga hannun gwangwala ne, ka san gwangwala ko a sha ruwan tsuntsaye, wanda za a yi kafa gashi gashi mutum ne kafan, amma ta ninka tsawon kafa wadda ka sani na ɗan adam kamar yadda aka saba, mai yiwa da taku kamar 20. A lokacin da ya sauke wannan gwangwalar, dodon da ake wa tsafi gaba ɗaya alƙadarin ya karye, kuma ya karye, kuma jama'a ai ta gane yanzu kan magi ya waye. Ba za a zo a ci ɗan arewa ko bahaushe ko talaka da buguzum ko a masa wani gira ko kuma a karato masa, a kawo masa wasu karatuttuka waɗanda suke ta ƙarya da zuƙi ta mallau da waɗanda ba za su yi tasiri ba, a yi masa cinikin biri a sama, a ɗauka a bashi a ci ya je ya wuce, wannan birin zai kawo masa wani riba ba. Saboda haka dodon da ake wa tsafi wa'adinsa ya ƙare. Janar Muhammadu Buhari a matsayinsa na shugabanmu ya yi shekaru 7, Yana na takwas, muna masa fatan alheri, amma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka jam'iyyar PDP za ta shigo, za ta saita wannan al'amura da yardan Allah. Za mu karɓi gwamnati cikin tsanaki, cikin kwanciyar hankali, saboda jama'ar ƙasa muke wa tanbihi kuma sun ji a jika, suna ganin yadda abubuwa suka lalace. Me za ka tallata cewa jam'iyyar PDP ta APC ta yi? Talauci za ka tallata, ko za ka tallata rashin tsaro, ko za ka tallata rashin wato adalci ma, ko da gare da ake raba mukamai, ko za ka tallata halaye na wato cin mutunci da fasadi da suka cika ƙasa? Ai ba wani abin da za ka tallata.
Ladan Salihu, kar ka yi nisa. Bari ma misali, ai garin ku, ko in ce jihar Bauchi, nan ne ake da abin da ake kira a kasa a tsare a raka a jira. Mutanen su suka yi shugaba Muhammadu Buhari sak 100% ba ma mai tarihin irin wannan irin su ai.
Yi kuma sai suka zo suka yi Ƙauran Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, suka kada MA Abubakar Warwas. Saboda haka mu muna a Bauchi muna siyasa ne na basira.
Amma wannan lokacin an ce ai ba a yi abin da masu fassara zamani ke cewa ƙato bayan ƙato ɗin nan ba ne shi ya jawo watakila, ko lokacin watakila ba a fahimci shi MM ba ne ya jawo wannan.
Ai ba ƙato bayan ƙato aka yi ba, ko da an yi giwa ne a bayan dorina, kwalliya ba za ta kai ga biyan kuɗin sabulu ba. Ina tabbatar maka da cewa wato al'amarin fa ya wuce ka ce mai balagar siyasa ko kuma wanda yake fulsafa a fashin baki na al'amuran siyasa zai iya maka bayani, saboda dukkan abin da aka karanta wa ƙasar nan aka ce jam'iyyar APC za ta iya yi, ta gaza. Kuma jama'a, kamar yadda na faɗa, tana ji a jika. Kowa yana ɗanɗana koɗarsa, kowa yana ji a jikinsa, yana yarfe jini a zufan jikinsa tamkar kananzir yana kunna mata wuta. Saboda haka zaɓi ai, kamar yadda na faɗa maka a farkon wannan hira, wato zaɓi ne tsakanin PDP da uwar bari. Kuma ina tabbatar maka uwar bari wadda ake mata take da APC, a ranar da za a yi zaɓuɓɓuka masu zuwa, ɗauka ɗaya za mu yi wa wannan jam'iyya ta APC, ba wai don wani abu ba, sai don ta gaza, sai don ta kasa cika alƙawura, sai don ta yi ƙasa a gwiwa, sai don jama'a ba su gamsu da abubuwan da ta ce za ta yi ba wanda ta kasa. Kuma jam'iyyar PDP ba ta taɓa yin alƙawura wacce take za ka karanto ka ce gashi nan an saba ko kuma an kasa ba, sai dai a ce an yi bai yi daɗi ba, amma ba za a ce mun kasa ba. Amma wannan da kasawa da gazawa da rugujewa da ƙasa a gwiwa, sai kai ta ƙirge ba abin da za ka ce wannan jam'iyya ta APC ta yi.
In haka ne, me yasa aka ga tsohon shugaba Jonathan, wanda shine dodon PDP na ƙarshe kafin yanzu, yanzu ya koma shine mutumin shugaba Muhammadu Buhari?
To ai wannan abu ne wanda yake siyasa ta gada. Kuma na farko ka sani shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaba Goodluck Jonathan suna da alaƙa kyakkyawa, saboda a lokacin da aka ce an bayyana zaɓe, tun kafin ma hukumar zaɓe ta ce ta bayyana shugaba Muhammadu Buhari a matsayin wanda ya ci zaɓe, shugaba Goodluck Jonathan da ya ga alƙaluman sun fito lalle cewa ba zai ci wannan zaɓe ba, ya ɗauki wayansa ya kira shi. To daga nan suka ƙulla zumunta da fahimta da abota. Sai kuma ana hasashe, barin dire Malam Nasiru, sai kuma muka ji ana hasashe wanda ake cewa ya gaza, aka karaɗa ƙasar nan, aka bakanta shi, aka nuna cewa bai san komai ba, bai san kowa ba, bai iya mulki ba, aka nuna cewa shine ya kawo rugujewan al'amura. Yau kuma jam'iyyar APC shi take barbara, take son ya zo ya shigo cikin tafiyarta. Ai kaga gazawa ya kai gazawa.
Ladan Salihu, abinda da nake so in faɗa, inda kamar yadda ka yi shugaban ma'aikata na gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, a ce a lokacin Jonathan ɗin nan kai ne shugaban ma'aikata, da ka riƙe hannun Jonathan ka hana shi buga wannan wayar kenan.
A'a, ko kaɗan. Ai wato wannan ya nuna wato cewa shugaba Goodluck Jonathan mutum ne wanda ya san inda zuciyar dimokuraɗiyya take bugawa a rayuwar ƙasa. Wasu suna iya gum da bakinsu, wasu ma suna iya fita su yi fitan bardan guza su ce gaba ɗaya abin bai musu ba. Nawa aka yi? Amma da yake ƙasar ce take zuciyarsa, ba son zuciyarsa ba. Da yake ƙasar ce take bugawa wato a rayuwarsa, ba wai don son kansa ba. Shi yasa ya ɗauki wannan. Inda ina kusa da shi, ina tabbatar maka ne zan fara ɗaukan wayan in miƙa masa in ce ya kira.
Yawwa, to Ladan Salihu, akwai wani abu ɗaya mai muhimmanci wanda ya kamata mu taɓo.
Na'am.
A sani cewa kafin 2015 irin abubuwan da aka yi wa PDP. Wato fa har ma na ga wasu masu ko barkwanci ne zan ce, har kamar a makara suke sa PDP suna yi mata jana'iza cewa an gama ta tafi kenan. Shin in mu ajiye kan ta tafi din, ya aka yi kuke tsammanin kun sake samun wato ruhu ko rai na biyu, kun sake farfadowa kuma?
Wato sabon rai ko? In ji yan uwa Kirista. To a gaskiyan abin shine shi al'amari na rayuwa. Ai duk waɗanda suka yi APC ko suka yi PDP a siyasa ba ridda ba ne, ba ridda suka yi ba. Inda ana siyasa da basira, idan da ana siyasa da ma'ana, inda ana siyasa na adalci, in kuma da ana siyasa na sanin ya kamata, ba siyasa da za ka mai da adawa tamkar gaba ba, ba siyasa da za ka mai da adawa tamkar hali na yaƙi na sai an kashe ko ka kashe ba. Da ana siyasa na tsanaki, ana siyasa na adalci, duk da ba a kai ga haka ba. Akwai lokacin da ake kamfen na 2019 a birnin Jos, motocin PDP suka zo wucewa za su tafi Bauchi, wasu za su wuce Yobe. A nan taya aka, yan taya aka ƙona su. An kai ga lokacin da tamkar wani sahabi ne zaka ce.
An ƙona su saboda su yan PDP.
Saboda su yan PDP ne. Irin laifin ana ganin kamar sun aikata laifi. Sai ya kasance yanzu ana neman motocin PDP, mutane suna kawo gudunmawa motocinsu, ana sa musu wato labulan PDP, ana fita da lasfika ana karaɗa sunan PDP a cikin al'umma. To duk wannan yana nuna maka cewa mulki na Allah ne, lillahi wahidul qahharu, shi ke da iko a kai. Idan muka ɗauki tsanani da zafi muka ɗora a kan abin da Allah ne yake da ikon hukunci a kai, to sai a shiga halin ƙaƙanikayi.
Na ɗauka ma da za ka ce ai kwanan nan ma ban ga mutane da yawan lema da sauransu, sai ce ai baka lura cewa damuna
To ai
saboda yake samu ya za mutane ke yawo da lema, ba wai don watakila siyasa ba ne.
A ai wato lemar PDP ai lema ce wacce take ingantacciyar lema. Lema ce wacce idan ka saye ta a lokacin damina, ka je ka kwatanta ta da lemar da babu alamar PDP a jiki, in ka tsaya ruwa da ƙanƙara in ya faɗo kan wannan leman ba zai buge ka ba. Amma in ka tsaya da lemar da ba PDP a damina, ruwa da ƙanƙara zai koɗa ka. Ta yadda wato ina maka barkwanci ne irin namu na 'yan siyasa, amma a batun gaskiya shine da laima da ba laima, aƙida, manufa, tasiri shine ya kamata siyasa su dangana a kai, su dawwama a kai, ya kasance su ake nuni da su don zaɓen jam'iyyar da ta dace ko kuma zaɓen jam'iyyar da ta gaza ko zaɓen ɗan takara da ya dace.
Ko zaɓen ɗan takara da ya gaza. Cancanta, ƙwarewa, ilimi, jajircewa da sanin ya kamata da adalci, in ka haɗa su akan waɗannan ɗungurungun, su ne za ka ga za su kai ga ɗan siyasa ga tudun na tsira, ko jam'iyyar siyasa ga tudun na tsira, ko wanda yake hasashe ma na shiga siyasa ga samun waraka.
Wato sai tuna min ma wani abu da ya faru a lokacin da shugaba Goodluck Jonathan lokacin yana mulki ya je Kano. Ina jin ko karɓar Malam Ibrahim Shekarau ne a lokacin zai dawo PDP.
Haka.
Bayan ya tafi sai mutanen Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka ɗauko tsintsiya suka shashare garin, kamar wato an kai wani zunubi ne garin. Me kake tsammani zai faru a zaɓen 2023 tsakanin tsuntsiya da lema?
To ai wato ko an gwada ko ba a gwada ba, ai linzami ya fi bakin akuya bare kaza. Bana da wani haufi, da yardan Allah, insha Allah a shekara ta 2023 jam'iyyar APC ba za ta kai labari ba. Jam'iyyar PDP, da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, mu za mu kafa gwamnati a tarayya, mu za mu fi samun rinjaye a jihohi. Kuma wannan abu ne wanda yake ba wai sai ka je ga bincike, wani tsananin bincike ba kafin ka gane. Kamar da na faɗa, halin da ƙasar nan take ciki yau da irin azaba da ake ganawa talaka, da irin ukuba da jama'a take ciki, da irin hali na ƙaƙanikayi da al'umma suka tsinci kansu ciki, da halaye da suka shigo mana na wato barazana ga rayuwa waɗanda suke ga sunan ba za ka iya misalta su ba. Fashi da makamai ne, ta'addanci ne, sace mutane ne, ko kuma rugujewan tattalin arziki da wato tsagwaron talauci da yawan mutane katutu, su ne za ka tallatar ka samu ƙuri'a wa jam'iyyar APC? Ba za su kai labari ba. Kuma mu jam'iyyar mu ta PDP mun ce kurakuran ma da muka yi a shekarun baya da da ake hasashe akan cewa ba mu kai ga taka rawa ba, mun gano su, za mu gyara su, mun yi kwaskwarima, mun yi garan bawul wa tafiyan da yardan Allah ɗauka ɗaya ranar zaɓuɓɓukan da za a yi, jam'iyyar APC za ta faɗi, PDP za ta samu rinjaye, za mu kafa gwamnati da yardan Allah. Ba kuma muna yin wannan ba ne don cin mutunci ko cin zarafi ko wani ƙazafi ko kuma mummunan nufi. A'a, inda aka gaza an gaza, inda aka kasa an kasa, inda aka ce za a yi ba a yi ba, ba su iya kirguwa. To haka shikenan jama'a sai ta ci gaba da rungumar uku ba, ai ba zai yiwu ba.
Shikenan, Dr. Ladan Salihu, sai mu ce wai menene inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Allah ya kai mu ranar zaɓen.
Mai jami'a taho.
Yawwa, kuma sannan to Allah ma ya sa baka ce sai wasu riga rana faɗuwa ba, wataƙila su riga
A wannan ai yawanci in ka ji irin wannan wato romo ne na 'yan balagar siyasa. Ai mai riga rana faɗuwa a lokacin zaɓe, wannan Allah ke yin sa. Ka dai samu ka ci zaɓe, wanda shi ma ya faɗi ka mutunta shi, saboda ɗan uwanka ne, ɗan Najeriya ne, ba gaba ake yi ba, ba tsagwaron hasada ce wacce za ka tafi da ita kabari kana tsammanin cewa za ka samu rangwame daga lillahi subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ba. A'a, hali ne na ƙaddarar rayuwa, yau ka samu daidai, gobe ka samu akasin haka, suna ɗaya daga cikin shika-shikai na imani. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Saboda haka ka jingina dukkan al'amura yadda Allah ya ɗauki kaɗaitarsa, ya tsarkake mulkinsa, cewa shi yake bayarwa ya kuma ƙaddaro wanda ya ga dama ya bashi.
To ka ɗauki rayuwanka ka cokan, ko da kai ɗan siyasa ne, ko da kai manomi ne, ko da kai makiyayi ne, ko da kai attajiri ne, ko da kai ɗan fafutuka ne, ka ɗora a kan wannan tanbihi da lillahi Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa, to sai ka samu waraka. Duk wani abin da kake ji na ɓaɓatu, na zafin rai, na wani zai faɗi kafin rana ya fito, al'amari ne na balagar siyasa na roman baka. Amma ainihin ɗan siyasa abin da yake so shine Allah ya bashi nasara. In kuma ya bashi nasara, in mai imani ne, ya bashi zuciyan da zai girmama wanda ya kasa nasara, ba wai don yaƙi shi ba, sai don ikonsa.
Wato Ladan Salihu, abinda ma na manta ban kawo ba, takarar nan kusan ta nuna kamar PDP ta bar ƙofa a buɗe ga 'yan takarar shugaban ƙasa, inda APC kuma na ga gwamnonin kudu sun matsa lamba cewa lalle tikitin ya koma can kudu.
A'a, ai ba zai yiwu a ce jam'iyyar PDP ta ba wa ɗan kudu takara ba.
Ke kan wannan?
Idan aka yi haka ba ai wa arewa adalci ba. Idan aka yi haka ba a mutunta arewa ba. Idan aka yi haka an nuna cewa wato wasu 'yan tsiraru za su fito su ci arewa da buguzum, ko su nuna mana wani ƙasƙanci, ko kuma su ɗaga murya, su ɗaga gira, su yi amfani da kafofin watsa labarai su nuna cewa mu ba mu isa ba. To adalci a siyasa da kuma ƙididdigan shekaru da aka yi, jama'a ta faɗi wannan, kawai nanatawa zan yi, shine a jam'iyyar APC ko kuma a jam'iyyar PDP, wadda take ita ce jam'iyyata, a shekaru 16 da ta yi mulki, Nasiru, shekaru 14 'yan kudu suka yi. Saboda haka idan akwai adalci yau jam'iyyar ta ɗauki mulki ta sake baiwa 'yan kudu bayan shugaba Obasanjo ya yi 8, shugaba Goodluck Jonathan ya yi 6. Kuma ka tuna a cikin shidan da ya yi ma an sake cewa jam'iyyar ta sake cewa ya zauna ya yi 4, inda ya ci da an yi shekaru 18 jam'iyyar APC, amin PDP tana mulki daga mutanen kudu. In kuma mu mun shekara 2 kawai muka yi da 'yar aduwa. Sannan yau a zo ana karaɗa ƙasa, ana nema a ci mu da buguzum, ana zazzagayawa bayan kowa ya san cewa adalci a jam'iyyar PDP dole ne a dawo da mulki a ba ɗan arewa. In APC ta ɗauki mulki ta ba ɗan kudu, wannan kuma sai a ce eh adalci ne saboda shugaba Buhari ya yi shekaru 8 shi ɗan arewa ne. Saboda shekaru 8 ɗin shine farkon jam'iyyar APC a rayuwar dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Saboda haka sun yi shekaru 8 suka ga dama su ba ɗan kudu, wannan tasu ce jam'iyyar APC su je su yi. Amma mu a PDP ba mu yarda a ɗauki wani ragamar mulki a jam'iyyarmu na shugaban ƙasa a ce za a ba wani ɗan kudu ba. Kuma kada wani ɗan arewa ya ɗauka cewa akwai wani ɗan kudu, Malam Nasiru, da zai shigo yanzu da sunan cewa wai shi shugaban ƙasa yake nema, da zai mana maganin ta'addanci, da zai mana maganin Boko Haram, da zai mana maganin kidnapping, da zai mana maganin zagonyewa ko kuma lalacewar tattalin arzikin ƙasa. Yau lokacin da Jonathan ya bar mulki a shekara ta 2015, ta'addancin da ƙasar nan take fama take lugugwita a kai ita ce ta'addancin Boko Haram da take Arewa maso gabashin Najeriya. A nan ma kawai za ka ce jihar da tafi tsanani jihar Borno ne, sai tara gutsansu suke cikin jihohin Adamawa da Yobe. Amma yau an wayi gari a cikin 'yan shekaru kaɗan jihohin da ba a taɓa saninsu da ta'addanci da tsananin rayuwa irin wanda muka samu kanmu a ciki yau ba, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Niger, Kaduna, Katsina, ba cas ba as. Sannan kuma a zo ana bibiyan mu ana cewa mu ɗauki mulki mu ba ɗan kudu. Shin 'yan arewan mu ƙidahumai ne ko kuma mu jahilai ne ko kuma mu ba mu da ilimin sanin meye mulki ya ƙunsa? Tattalin arzikin ƙasar nan gaba ɗaya in ka ɗauke shi yana kudu ne.
In ka shiga Lagos gashi nan, in ka shiga Port Harcourt gashi nan. Mu arewa mai muke da shi? Sai a zo ana nema a ci mu da buguzum. Sannan wai ɗan arewa ma ya fara tunanin wai a kai mulki a cikin wannan halin. Ɗan arewa, kana tsammanin wani daga kudu ne zai zo ya maka maganin wannan hali da muke ciki? Ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka mu a cikin jam'iyyar PDP, ni zan tsaya kai da fata duk inda za a shiga. Ba wani wanda zai zo ya ɗaga mana gira a cikin 'yan takara da suke daga kudu, kowaye shi, ya ce wai zai zo ya ce mana wai shi ne zai yi mulkin arewa. Mu ba jahilai ba ne, mu ko ba ƙidahumai ba ne, mu kuma ba wai an yi mu ba ne don mu zo mu yi rakiya a wannan jamhuriya ta Najeriya. An yi mu ne don mu zo mu ci gashin kanmu, mu kare hakkin kanmu, mu tabbatar da cewa ba a cutar da mu ko an cuce mu ba, mu ma ba mu cutar da wasu ba. Saboda haka a wannan tafiya, Malam Nasiru, arewa ina son mu yi wa kanmu karatun tanatsu. Sai in ce maka ma da 'yan APC suna da hankali, duk abin da aka yi, mu dai ba za mu yadda mu a tsaida mana da ɗan jam'iyyar da ɗan kudu ba. In suka ga cewa mun tsaye da ɗan arewa, sai a yi kuɗin gero wa abin kawai a wuce nan.
Kenan. Ladan Salihu, mun gode ƙwarai da gaske. Sai in Allah ya nuna mana wata zantawar ko kuma mu jira mu ga yadda zaɓen zai kan insha Allah.
To Allah sa mu gama lafiya.
Amin summa amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.